Idan dai waɗanda sun kwaikwayi irin halittar da Allah ya yi an kalle su a matsayin waɗanda suka yi rashin ɗa'a sun cancanci a musu azaba mai tsanani, ai wanda ya yi ma Allah abokin tarayya shi ne ya cancanci a mishi azaba fiye da wannan, saboda ya amince cewa wani zai iya biya masa buƙata koma bayan Allah. Ya amince cewa hoton wani mutum zai zamo dalilin da zai sa motar shi ba za ta yi hatsari ko a sace motar ba. Hoton wani mutum zai zamo sanadiyyar da zai sa a gidansa ɓarawo ba zai iya shiga ba. Hoton wani mutum zai iya zamowa dalilin samun kasuwa idan ya manna hoton a shago. Ire-iren waɗannan ai su ne manyan shirka kenan. Mai yin wannan shi ne ya fi cancantan azaba fiye da wanda yake yin hoto. Abin da muke ɗorawa a yau sabon babi ne, babi na 61, baban da ya ce ma ja'a fi kasratil halaf, baban da zai bayani kan abin da ya zo game da yawan rantsuwa. Mutane suna kallon yawan rantsuwa ba wani abin damuwa ba ne, saboda haka suna yi. Wani kun gaisa, malam ya gida? Ya ce wallahi lafiya kalau. Ya iyali? Wallahi lafiya kalau. Ina ka fito? Wallahi gida na fito. Ina za ka je? Wallahi gidan wani zan je, ko wallahi kasuwa zan je. Idan ka faɗi baka ce wallahi ba, ba za a yarda ba ne? In haka ne, to me ya fa'idan rantsuwa? Kawai in an tambaye ka ya iyali, ka ce lafiya kalau. Ina za ka je? Zan tafi kasuwa. Ina ka fito? Na fito gida. Yawan rantsuwa, yawan rantsuwa ba abin kirki ba. A gefe guda, addinin musulunci ya kasa rantsuwa kashi uku. Kashi ɗaya ana masa kafara. Idan a yau ko kuma daga yanzu ba zan ƙara magana da wani ba. Daga baya sai ya gane cewa rashin magana da wani ba alheri ba ne, saɓon Allah ne. Saboda haka sai ya zaɓi ya je ya yi magana da wani, to a nan zai yi kafara. Ka san cewa baka je gidan wani ba, amma da ya ce wallahi tallahi na je gidan wani, kuma baka je ba. Ka san cewa baka ba wani kaza ba, an tambaya ya ce wallahi tallahi na bar shi, kuma kai ka san baka bar shi. Irin wannan rantsuwan shi muke kira gamus. Mutumin da yake wannan rantsuwan, in an je alƙiyama har ya mutu bai tuba ba, to in ya shiga wuta ba za a aje shi ta sama saman ba, za a sa shi a can ƙasa ne. To kalli yadda mutane suka saba da wannan bala'i. Yanzu so da yawa za mu yi ƙarya, kuma mun san ƙarya ne sarai, sai mu yi rantsuwa. Duk wanda ke yin wannan, in ya mutu bai tuba ba, in ka ga ba ka gan shi a cikin wuta ba, to yana can ƙasa ne, an dulmiyar da shi a ciki. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah su daina. Ka ji an ce shi wannan rantsuwan fa ya fi ƙarfin kafara, girman laifin ya yi yawa. Kawai dai ka yi ta tuba, ka yi ta tuba, kana ta istighfari, in Allah ya so sai ya Ɗaya rantsuwan kuma wawanci ne kawai, shi ne kamar wanda na baka misali ɗazu. Ya gida? Wallahi lafiya. Ka je ka duba ne? Wallahi na same shi, mun gaisa. Yanzu kana nufin a can da kuka je ka ci abinci? Wallahi na ci abinci har ma na kuci. Wa ya ce kai rantsuwa? Wannan rantsuwan shi ne ake kira yasasshen rantsuwa, shirme. A farkon babin malam ya fara da hujja da maganan Allah ta'ala da ya ce wa qaulullahi ta'ala wa hafazu aymanakum, ku tsare rantsuwarku. Bisa ɗayan fasara biyu, ma'anan ku tsare rantsuwanku shine kada ku riƙa yawan rantse-rantse. Idan an tambaye ka magana ka faɗi kawai, in ba ya zamo dole ba ne ba, to kar ka yi rantsuwa. Musulunci bai ya so yawan rantsuwa. Fasara ɗayan kuma, in ka yi rantsuwa to ka tabbatar da cewa ka yi kafara idan har za ka warware abu. Kar ka yi hinsi. Ma'anan hinsi, kar ka ɓata rantsuwa.
In kuma ka ɓata, to kai kafara. Kar ya zamanto ka yi rantsuwa ba za ka yi abu ba, ka yi abun ka yi hinsi kenan, kuma ka ƙi yin kafara, kar ka yi haka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف ممحقة للسلعة ممحقة للكسب. أخرجاه. An karɓo wannan hadisin daga Abi Hurairah, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa rantsuwa yana cinye kayan kasuwanci. Kayan da ka saya kana kasuwanci, kana yawan rantsuwa, to rantsuwan a dalilin yawansa da kake yi, Allah na maka hukuba da kayan kasuwancin ya riƙa ƙarewa, ya riƙa zaizayewa. Ba kana ji wani ya ce yana da rariyan hannu ba? To tambaye shi me kake yi, ba mamaki yana yawan rantsuwa. Wani zai ce maka duk kuɗin da ya samu sai kuɗin ya ƙare, kila yawan zunubin da yake yi ne yake jin wannan. Wasu gaulaye sai su je wajen wani mai bokanci su ce suna rariyan hannu, saboda haka suna son a ba su magani ko a musu addu'a. Ya kuma ya samu yadda zai yaudare su, ya ci musu kuɗi, ɓarawo. Wannan kuskure ne. Yawa yawa idan ka ga mutum yana faɗawa cikin wani yanayi maras daɗi, to a sakamakon saɓon Allah da yake yi. Abin da ya zama wajibi shine ya tuba ya daina. Wannan hadisin yana bayyanar da haka, cewa rantsuwa, ɗan kasuwa ya riƙa yawan rantsuwa yana cinye masa kayan kasuwancin, kayan kasuwancin yana shiga bala'i, ya riƙa taɓarɓarewa, ai ta shiga lalura. Muhiqatul kasab, abin da kake tarawa yana ƙarewa. In kana yawan rantsuwa, to kuɗin da kake tarawa, kuɗin yana ƙarewa, yana ƙarewa. Allah ya sa an fahimce ni. Kenan a nan ka yi ƙoƙari a ce kyawun ɗabi'arka, iya mu'amalarka, sauƙin kayan sayarwanka ya sa ka samu customers da yawa. Ba yawan hikiman zalunci da yadda za ka cuci mutane ba. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Wannan bayanin zai buɗe maka wani ƙofa ka sake kallo. Misali, yanzu Lafiya garin musulmi ne. Musulmi sun fi ba musulmi ba yawa. A harkan kasuwanni, idan muna duban yadda kasuwanni suke, za mu ga cewa waɗanda suka fi sayen kayan da ake sayarwa a shaguna da kasuwanni musulmi ne, su ne suka fi sayen kayayyaki. Wanda suka fi samun kasuwa kuma wajen sayar da kayan ba musulmi ba ne. Kuma musulmi da yawa su ma suna da shaguna, suna sayar da irin kayan. To me yasa aka fi saya a wajen waɗanda ba musulmi ba, alhali kuma masu sayen kayan mafiya yawa musulmi ne? Me yasa kayan waɗanda ba musulmi ba ya fi samun kasuwa, mutane sun fi yarda da su, har kuwa da cewa su ba musulmi ba ne? Abin da ke faruwa shine musulmi 'yan kasuwa a inda ni nake rayuwa a nan Lafiya, yawa yawan su wawaye ne, ba su san abin da suke yi ba. Suna sa ma zukatansu sun tara abin duniya ba tare da lissafi ba. Za ka yi mamaki, za ka je gun musulmi ka tambaya kuɗin abu. Ban manta ba, ko satin da ya wuce, ni da kaina na je gun wani ɗan kasuwa musulmi, kuma ni na je don kishi shi musulmi ne, ɗan uwana, ina ma da dangantaka na jini da shi. To kafin na je wajensa, na riga a satin da ya wuce wancan na je wajen wani wanda ba musulmi ba, na tambaye shi kuɗin abu. Ya ce mun kuɗin abun shi 55,000. Tsanani kenan. Ya ce in ba haka ba zai ya nuna mun wani, ya ce wannan zai iya sayar maka 48,000. Satin da ya wuce sai na je gun musulmi, saboda na fi son na saya a gun musulmi, raina baya son na saya a gun wani. Da na je na tambaye shi nawa, sai ya ce 60,000, kuma gaskiyansa kenan. Me kake fahimta a nan? Fi sabilillah. Ban sani ba ko tunanin wasu 'yan kasuwa ba sa tunanin cewa Sauran mutane ma suna son kuɗi. Shi ɗan adam yana son sauƙi. Ka lura da wani abu, Allah ya sa kana sayan mai ka sa a mashin ko a mota. Kaga ₦10 ba komai ba ne. Ko ₦50, kai da kanka ka rena ₦50. Yanzu idan ka je gun wani yana sayar da mai lita 1 ₦1,000 a daidai nan, amma in ka je can bakin hanya wani yana sayarwa ₦950. Mai ne fa za ka ƙone ka je can, amma duk da haka zuciyarka akan ₦50 ɗin nan ta gwammace ka murɗa mashin ɗin ka ƙona mai ka je ka sayi na ₦50, saboda wannan mai ₦1,000 ya yi tsada. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Ɗan adam yana son sauƙi. Idan da a ce ‘yan kasuwan da muke da su suna da kai, sun san abin da suke yi, da sun fahimci cewa ƙaramin riba mai albarka ya fi alheri fiye da mai yawan da baya samuwa ma da garaje kuma mara albarka. In zo in ajiye kayana, in kai awa 2 kafin wani ya zo ya saya, amma kuma zai saya da tsada. In ajiye kayata, yanzu yanzu wani zai zo ya saya, ya fita, wani ma zai zo ya saya, amma ina sayarwa da sauƙi. Don Allah wanne ya fi? Wanda ana yawan saya bai fi alheri ba? Gaskiya ina ma 'yan kasuwanmu nasiha a gyara. Ɗabi'an da ake yi kuskure ne. Arziki nufin Allah ne. Don Allah ya so ka yi kuɗi shi ne za ka yi. In bai so ka yi kuɗi ba, duk rashin gaskiyanka da duk dabara da iya yaudaranka da duk wayonka na ganin cewa ka tara da yawa da tsada, ba za su sa ka yi arziki ba. Arziki nufin Allah ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari wajen neman arziki, mu nema a gun Allah, kamar yadda Allah ya ce, "Fabtagu rizqa ko fabtagu rizqa inda Allah", ku nemi arziki a wajen Allah, ko wa'budu washkuru wa'budu lahu la'allakum turhamun, ko la'allakum turhamun. Ku bauta masa, ku gode masa. In an ce a shukur, ba ana nufin ka ce Allah na gode ba, ka gode da abin da ya baka. Idan misali ya baka jari, sai kana wa mutane abin kirki, kana faman bin hanyoyi da suka dace wajen kyautata ma bayin Allah, Allah zai ji tausayin ka ya sa buƙatar ka ta biya. Manzo ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ku tausaya ma wanda suke ƙasa, wanda ke sama zai tausaya muku. Allah ta'ala ya sake bayyanar da cewa, "La in shakartum la azidannakum", in kun gode zan ƙara muku. A nan kenan idan misali kana kasuwanci, kar ka yi la'akari, ɗabi'anka ta zamo mai kyau, kana kyautata wa mutane, kana ƙoƙarin yin ɗabi'u da zai zamo mai sauƙi, kana da sauƙi a lamarinka. Abin da zai baka haushi ba, shi mutumin nan da zai yi maka tsada kuma zai maka kallon banza, yana ma ya maka maganar banza. Wancan wanda zai yi maka araha kuma zai sake jiki, yana haɓa da kai, yana jin ka jiki. Irin wannan abun mamaki ne. Mu ne musulunci ya koya mana kyakkyawan ɗabi'a da haɗin tausayi da kyautata ma mutane. Ɗabi'an da muke yi a wajen kasuwancin saye da siyarwar mu, gaskiya musulmi da yawa muna buƙatar gyara. Ban sani ba ko abin da ya taimaka ma wannan bala'in saboda rashin neman ilimin addini akan harkan kasuwancin ne, ko kuma kila masu wa'azi suna sauƙi ba sa kulawa su yi ta wa'azi akan abu, ko kuma a'a kila 'yan kasuwan ba sa zuwa sauraron karatuttuka inda ake yin karatuttukan, yayin da wasu ranar Juma'a ma ba sa iya zuwa masallaci da wuri ba da su ji wa'azi ko huɗuba. Wataƙila wannan yana taimakawa wajen faɗawa cikin wannan mummunan ɗabi'ar. Amma a hakan dai ina sanar da su cewa a musulunce, musulunci yana son kafin ka shiga harkan kasuwanci ka nemi ilimin addini akan kasuwanci, ko kuma kana zuwa kasuwan kuma kana zuwa makaranta kana sanin ilimin addini akan kasuwanci. Wannan zai taimaka maka sosai. Allah ya sa mu dace. Wa an Salman radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أشيمط زان، وعائل مستكبر، ورجل جعل الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه. رواه الطبراني بسند صحيح.
An karɓo daga Salman, yardan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mutane uku ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su daga bala'in lahira ba, suna ma da azaba mai raɗaɗi, mai furfura kuma mazinaci, matalauci mai girman kai, mutumin da ya sanya Allah shine kayan kasuwancinsa, baya saya sai da rantsuwa, baya sayarwa sai da rantsuwarsa. Tabarani ya rawaito da isnadi ingantacce. Salman zai yi shine Salmanul Farisi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana da darajoji sosai, yana da manaqib a musulunci. Yardan Allah tabbata a gare shi, shi ya ba da wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai yi magana da su ba, Allah ba zai tsarkake su daga bala'in lahira ba, suna da azaba maraɗaɗi. Wannan dalili ne da ke nuna cewa aikin da suke aikatawa babu kyau. Munin aikin da suke yi shi ya sa suke fuskantar waɗannan bala'o'in guda uku ranar alkiyama. Cewa Allah ba zai yi magana da su ba hujja ne akan cewa ashe bayin Allah nagartattu waɗanda ba sa irin waɗannan laifukan da wasunsu, tabbas Allah zai yi magana da su ranar alkiyama. Ai mafi alherin lamari a ce Allah ya yi magana da kai ranar alkiyama. Ka yi la'akari ko a duniya a yanzu, idan an ce ana taro a wani wuri da gwamna a wurin, gwamna na zaune sai ya ce a kira wani, sai an je an kira ka. Ai kai ma za ka kana tafiya a gaban mutane kana nuna haɗuwa. Ka je ka zauna a gefen gwamna, kun ɗan yi magana, ya sa baki a kunnen ka, kun tattauna, kuma ka tashi ka koma. Kai ma za ka ga kana nuna wa mutane cewa kai ma fa babba ne, kana buɗe jiki a lokacin. To ya idan an ce duk da bala'in ranar alkiyama Allah zai amince ya yi magana da kai, me kake so kuma a yi maka? Allah ya sa mu fahimci wannan. Idan Allah ya yi magana da kai ranar alkiyama, babban abun farin ciki ne, abu ne mai daɗi, abin da zai yi sanadiyan ka samu rahama. Don Allah me zai sa ka amince kuma ka yi abin da Allah baya so, wanda zai sa Allah ba zai yi magana da kai? Allah ya sa mu na fahimta. A maimakon a ce Allah bai yi magana da kai ba, goma ya yi magana da kai. To me ya zai hana ya yi magana da ni? Ga su abubuwan nan guda uku. Idan ka taɓa yi ko kana cikin yi a yanzu, ka ji tsoron Allah don kwaɗayin Allah ya yi magana da kai ranar alkiyama, yanzu ka tuba ka daina. In ka yi katari, insha Allah ta'ala tabbas Allah zai karɓi tubarka. In kuma ya karɓi tubanka, ranar alkiyama zai yi magana da kai. Ashe haka bai fi maka alheri ba? Kar ka bari a ce ka yi laifi ka je gaban Allah, Allah yana fushi da kai. Ya za a yi ka samu farin ciki idan ka je lahira Allah yana fushi da kai? Fi sabilillah. Abubuwan da za su hana Allah ya yi magana da kai su ne waɗannan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Na farko, ushaimitin zanin, mutum gashi ya fara yin kurkura amma mazinaci. Bala'in da mutane suka faɗa a ciki a yanzu, son shashancin wasu, wasu kuma son girma, wasu kuma gudun tuba, sai su aske ko'ina, gashin baki, gemu, ko'ina ɗan gashi duk za a share tas. Damuwan shi, wani na ce da shi, me yasa ba za ka bar gemu ba? Ya ce akwai kurkura zai fito. Na ce to sai me? Ya ce a idan mata sun gani za su ce ka tsufa. To wannan ba bala'i ba jama'a. Shi wannan tsufan dole sai an yi. Idan ba za ka haƙura abu a ga gashin fari ba, ka shafa jan abu a ciki, ba laifi ba. Allah ya sa an fahimce ni. Na fara shafa wannan abu saboda wani lokaci na zauna na yi ta tunani, na fahimci kamar cewa mafiya yawan mutane abin da ya sa suke aske gemunsu ba sa son a ga kurkura. Duk abin da zan iya faɗi na wa'azi a daina aske gemun, gaskiya ban ci nasara ba. Wannan ya sa na yi tunanin Musulunci ya ba da wani uzurin da za a yi domin ya zama to ba ga furfuran ba. Yana iya sanin cewa eh, za a iya shafa wani abu da zai canza masa launi, amma ban da baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shi bai shafa ba, saboda dama shi bai yi furfura ba har ya bar duniya. An ce furfuransa tsakanin kai da gemu ba su wuce 17 ba, shi da furfura da yawa. Amma a lokacin da ya hijira, daga lokacin da ya zo Makka, lokacin da aka zo buɗe Makka, an kawo baban Sayyidina Abubakar, ya ga gashinsa duk ya yi fari, sai ya ce a je a rina, ya ce amma kar a sa baki. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shi Abubakar da wasunsu suna shafa kala, suna sa ma gemun su kala, su canza masa kala daga furfuran. Wannan shine babban manufa ta ta fara yi. Sai na fara shafawa, kuma da ikon Allah na iya fahimtar, na ci nasarar da yawa da na iya fahimtar cewa su ma suna shafawa a yanzu. Gaskiyan magana jama'a, ka shafa wannan ya fi alheri akan ka aske gemu, saboda manzo ya hana aske wannan. In ka aske ka yi laifi, amma idan ka shafa wannan ka yi sunna ne, tunda ya tabbatar da shi. Saboda haka maimakon a riƙa aske gemu, a riƙa shafa mishi kala, ya canza masa kala, amma ban da baki. Ka shafa kala ba laifi ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Mutumin da ya yi furfura kuma yana zina, laifin shi ba ƙaramin laifi ba ne. Abin la'akarin a nan shi ne, mutum matashi yana da ƙarfin sha'awa wanda zai iya yiwa a ce kila a yi masa uzuri, ƙarfin sha'awa zai iya kai shi zuwa ga yin zina, duk da cewa abin da ya aikata laifi ne, amma laifin bai yi muni kamar wanda ya yi furfura, ya tsufa, shekarunsa sun haura 40, gashin shi ya fara yin fari, amma duk da haka ya je ana ganin shi da ‘yar mutane a makale yana shashanci ba. Wannan ba abu mai kyau ba ne. Lallai ne a ji tsoron Allah, a ƙaurace mai haka. Bai dace ba. Idan dai yaro matashi wanda ya yi zina ya aikata laifi ne wanda har musulunci ya yarda a yi masa bulala, bulalan har guda 100, a kore shi daga garin, ya yi shekara guda ba shi a garin. Amma fa yana da ƙarfin sha'awa wanda kai ma za ka iya masa uzuri idan dalili ya kama. To ya wanda ya fara tsufa, wanda sha'awar ta ragu, kila yana da mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, amma duk da haka bai iya haƙuri ya wadata da halaliyan da Allah ya halalta masa ba, ya je yana aikata haram. Wannan ɗabi'an akwai cin amanar matar shi. Kana da matanka a gida, matanka biyu ko uku, kila ba ka iya biyan bukatansu ba ma, amma ka je wajen na waje kana shashanci. Musulunci baya so wannan, ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Yawa yawan mutane masu yin majalisu, yawa yawa ba abin da ake yi a wasu majalisun sai hirar mata da kalle-kallen mata. Wani ko ya je gidan shi, in ka gan shi ya koma gida da daddare, to ya je ya ci abinci ne. Ana sallan isha zai sake yin wanka ya fita fes ya sake fita. Da yawa suna zuwa gun mata ne. Me ya alherin? Shi matarka ba ta da haƙƙin a zauna a hira da ita ne? Da idan an yi sallan isha ba za ka zauna a gida ka hira da matarka ba? Iyalan gidanka, ‘ya'yanka ba su da haƙƙin ka sa ido ka san dalilin ko lalura ko damuwansu ne da za ka ba da shawara? Gaskiyar magana, abin da da yawa muke yi babu kyau. Dare, addinin musulunci ya hana da daddare a je hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bayan an yi sallan isha ka je hira. In an yi sallan isha a musulunci ana zama a gida ne, ko ka kula da karatu, ko ka yi hira da iyalinka, ko ka yi wani abu kafin ka yi barci. A hakan ma ba a son ka ja dare da yawa. In ka ɗan yi kaɗan, ana son ka yi barci domin ka samu daman tashi da wuri ka yi nafilfili. To ai wasu ba ma maganar nafilfili da daddare ba, wani in ya kwanta tun bayan isha, in mai zama a gidan ne. Wani kuma idan ya je dandali ma ya daɗe, ya zo zai sake buɗe waya ya ƙara ɓata lokaci. Wani sai ya kai ƙarfe 2 zuwa 3 yana ta danne dannen waya ma. A nan lokacin sallar subahi za ta yi, mai kiran sallah yana hayya ala salah, hayya ala falah, yana da yana gyara kwanciya, yana ta barci. Wani sallan safe yake yi, ba sallan asuba ba. Da yawa na yi imani suna sallan safe ne, ba sa sallan subahi.
Irin wannan kuskure ne. Tsufa darasi ne da Allah ta'ala yana son ya sanar da kai cewa yanzu fa shekarunka sun fara nisa. Shi ne sai a sa gemunka, gashin kanka ya yi furfura, saboda kasancewa shekaru sun fara nisa. To wani duk sati, wani ko bayan kwana 2, kwana 3, in ya ɗan leƙa madubi ya ga alamar fari-fari ya ɗan fara fita, zai nemi wanzam a goge. Wani yana ya saya abin shafawa, zai shafa, shafa, shafa. In ya shafa, ya kawo shaving stick ko clipper ya goge, ya goge, ya duba madubi ya ga tas, ba alaman komi, to sai ya fita. Duk abin da yake yi, hankali shi yana shiga wanka, abin da zai fara dubawa a madubi, gashin nan ya fara fita fari fari, kar ta gani, sai ya je ya goge, ya goge, goge, kaga wurin yana haske tabbas. Gaskiya wannan bai dace ba a tsarin musulunci bayan Allah. Idan an ga hura sai hura mutunci ne. Ko kai ne in ka ga mutane, ka ga wani mai hura a tsakanin su, zaka ga ka girmama shi saboda kai ba ka son a girmama ka. Allah ya sa mu dace. A'il mustakbir, mutum na biyu matalauci ga shegen girman kai. Kamar da yana kusance na fi ganin da yawa a garinmu. Me ya kuke dubawa? Na fi ganin da yawa a garinmu matalauta da yawa suna nan sai shegen girman kai. Wani ba ka iya bambanta shi da mawadaci, musamman ma idan ya zo da inda ya lura ba ku gane shi ko matalauci ba ne, sai ya kama fankama, zai je ya ta tara kuɗi, yana je yana tarawa 500, 200, 1000 a wajen mai yadi, a bashi yadi mai tsada. Kawai wata rana shi ma ya sa yadi mai tsada ya riƙa fankama. Kuma a zuciyar shi ba tunanin shi kawai shi ne shi ma dole a gan shi das das, shi ma mai shi ne. Sai ta nuna isa a banza a wofi. Kuɗin da ya kamata ya je ya ci abinci, wani ba ya je ya yi ta wahala, ya nemi ya ɗan samu ɗan 1,000 da zai je ya ci abinci a gida. Zai je ya canji, za shi gun budurwa, ya je ya tara kuɗi, ya yi riga mai tsada, ya sa mata labo, rigan ya yi bako bako. Sai ya je kuma da ɗan 1,000 shi da ya yi canjin 200 biyu, a dole shi ma ya zo ya gwada mata ya haɗu. In ya tashi fitar da kuɗin ma ba zai kaga ya fitar da kuɗin da ƙarfi mai mata haka. Wato irin a dole shi ma duniya ya samu. Duk mutumin da ya zama matalauci mai girman kai da alfahari, Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Abin la'akarin a nan shine, kila za ka iya yi ma mawadaci uzuri idan ya yi alfahari saboda yana da shi da yawa. To kai kana neman na abinci hannu baka hannu ƙwarya, bawan Allah, maimakon abu da kake samu sai abu da zai amfane ka, kaje kana ta alfahari da fangama. Sai an je wajen biki, shi ba ba shi da kuɗi saboda abokin shi zai yi aure kuma ya san za a manna kuɗi a wajen. To zai yi ta tara 200, 200 ko naira 100 100, zai ta tarawa. In an je shi ma ya yi ta kai yana yi yana zara ido, ku gani ku san cewa ni ma ina da kuɗi. Wannan ai bala'i ne, ba alheri ba ne bayan Allah. Allah bai ɗora maka irin wannan wahalar ba. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abin da Allah ya baka wajen neman lahira, shi ne alheri. Ka tsayar da kanka a matsayin da Allah ya tsayar da kai. Kar ka nuna cewa dole sai ka wuce matsayin. Wannan kuskure ne. Yawa yawa in ka ga mutum ya shiga wahala a rayuwa, yana ƙoƙari ya gudu ya wuce kurwansa ne. Ka ga kamar zai iya, ka taɓa ganin mutum ya gudu ya wuce kurwansa? Allah ya sa mu gane. Na uku, manzo ya ce rajulun ja'alallahu jama'atahu, mutum ne da ya sanya Allah shine kayan kasuwancinsa. Ma'anan wannan maganan shine manzo ya ce la yashtari illa bi yaminihi, baya saye sai da rantsuwarsa. Wala yabi'u illa bi yaminihi, baya sayarwa sai da rantsuwarsa. Ma'ana idan misali ya zo ya sayar maka da abu ko kuma ya zo saya a wajenka, zai ce maka wallahi kaga wannan yanzu in ka kai kasuwa, wallahi tallahi da ƙyar ne za a sayar shi a kan naira 200. Yanzu kai kana so sai na sayar ne, kuma shi ya san in ya je kasuwa kila zai sayar 300 ma. Amma kai nan in ya zo da ce wallahi in ka wannan ka kai kasuwa, wallahi je ka gani, wallahi yanzu a kasuwa yau sun yawa yanzu nan waye ba a saya. Kuma shi ya san ƙarya ne, zai yi ta rantsuwan ƙarya. In ya sayar ya zo wurin mai saya kuma, in kai ka zo saya a wajen sa ce wallahi tallahi wannan to an taya 300 kuma na hana. Saboda haka in kaga zaka kawo 350, to in taimaka maka, amma ka yarda maka bar ma yanzu gurin da ka zaga kasuwan nan ba za ka samu irin wannan. Wannan shine mai kyau. To na sayar maka yanzu Duk inda ka zaga, wallahi 300 ba za a sayar maka ba, 400 ba za a sayar maka ba, amma ni zan iya sayar maka 350 saboda wani ka dawo ne ai. Wallahi tallahi ba ni la na kai na san ka ne. Kuma ƙarya yake yi mu kawai saboda ya zalunce ka ne. Duk mutumin da yake irin wannan ɗabi'ar, ranar alkiyama ko kallon shi ma Allah ba zai yi ba, balle a ce Allah ya yi magana shi. Idan mun gane wannan, bayin Allah, mu yi ƙoƙari idan muna harkan kasuwanci ne, mu yi ɗabi'a mai kyau wadda za ta sa Allah ya sa mana albarka a cikin kayan kasuwancinmu. Ana samun arziki da neman albarka ne, bayin Allah. Rashin albarka baya iya sama ma mutum arziki. Yanzu misali, idan ka yi la'akari wajen albarka, za ka san cewa duk abin da Allah ya sa albarka a ciki shine yake yin yawa kuma ya yi amfani. Yanzu misali mu ce, kaman a Lafiya, da masu cin alade da masu cin kare, wanne suka fi yawa? Da masu cin saniya ke, wanne suka fi yawa? Masu cin saniya ai sun fi yawa. Don da zan iya cewa duk masu cin aladen suna cin saniya, amma ba duka masu cin saniya ne suke cin alade ba. Ko alade in ta tashi haihuwa a lokaci ɗaya za ta iya haifan yara shida, 10. Ko saniya in ta tashi haihuwa tsanani ‘ya'ya biyu, in ba haka ba yaro ɗaya take haihuwa, kuma ba ta haihuwa ma sai a shekara. To yanzu in ka zaga Lafiya, da aladu da shanu, wanne za ka fi gani da yawa? Shanu sun fi yawa, ko? Idan ana yankawa a kowane rana, zai yiwu a yanka shanu a Lafiya mafi karanci za a yanka 50. Balle in ka tambayi mahauci zai faɗi maka suna kaiwa 100 ko fiye da 100 kullum. Alade rana ɗaya a Lafiya tsanani a yanka guda 20 in an yi katari ma. Kuma sai a wajen masu ci, kuma ba za ka yi ta yawo a garin nan, in ba ka je unguwar masu cin alade ba, ba za ka ga alade ba. Me yasa shanu suka fi aladu yawa? Saboda sun ci albarka. Kar ka manta a jikin saniya ba abin da ake jefarwa. Komi yana da amfani, komi kar ka rage. Kashin yana da amfani, ko ka ci, ko kuma za a je a yi alli da shi. Ko fatan, ko a shanya a rana a je a yi buzu da shi, ko a yi ganda a ci. Kahon ba ka gani masu a wajen masu yanka shanu ana tara kahon, shi ma ana zuwa a sayar ana amfani da shi. Kwafaton ana tarawa, shi ma a je a sayar ya yi amfani. Kaga saniya da Allah ya sa masa albarka, komi a jikinsa yana amfani. Yawa yawa ana cinsa kusan kowa da kowa ma, in banda mahaukatan ƙasar Indiya. Akwai mahaukata a ƙasar Indiya, wai wai saniya Allah ne. Kai ka taɓa ganin hauka na ba Allah? Wannan wauta ne. Kenan a nan bawan Allah, ka nemi albarka cikin abin da Allah ya baka, shine mafi alkhairi, mafi ala akan tunanin ko da kaka sai ka tara duniya. Wa fi sahih an Imran bin Hussein, a duba mun lokaci. Lokacin bai cika ba. Wa fi sahih qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: khayra ummati qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Qala Imran: fala adari adhakara ba'da qarnihi marratayn aw thalatha. Thumma inna ba da shaida, kuma ba nemi su ba da shaida ba ma, amma sai su yi garajen ba da shaida. Za su riƙa yin ha'inci, ba su da amana. Za su riƙa yin bakace, amma ba sa cika bakacen. A cikinsu za a samu masu ƙiba da yawa. Baki na bai kubuce na ce wannan zamanin ba. In mun ce fi sahih, zai iya yiwa mu ce sahihin hadisi kawai, ko kuma mu ce cikin Sahihul Bukhari, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Abu Dawud da Tirmizi, Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi, sai dai lafazin Bukhari ya saba ma wannan lafazin. Shi yasa malam ya ce cikin ingantaccen hadisi. Imran bin Hussein sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, shahararren sahabi.
Shi ne yake ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairul quruni qarni. In an ce ƙarni ana nufin shekaru 100. Ma'anan shekaru 100 da ake nufi a nan, duk bayan shekara 100 mutane suna ƙarewa ana yin wasu. Yanzu misali, a mutanen da ke rayuwa a yanzu, in an ce ka nemi 'yan shekara 100 guda 10 a lafiya, ba za ka samu, sun mutu. Idan an ƙara shekaru, shekara ko shekaru kaɗan nan gaba, sai a ce mu da muke a yanzu mu ma mun mutu, mun ƙare. Idan mu mun ƙare, shikenan shekara 100 shi ma ya ƙare, sai wasu kuma wanda suke biyowa. Da haka nan sai a ce kowane shekara 100 ƙarni ɗaya kenan. Sai manzo ya ce to mafi alherin shekara 100 su ne shekara 100n da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinsu. Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Ta yaya ne su mutanen ba za su zama mafiya alheri ba, tunda manzon Allah yana cikinsu? Mala'iku, Jibril yana saukowa da wahayi ga manzo alaihi salatu wassalam. Kullum maganan Allah yana saukowa, mala'iku suna kawo sakonnin da zai amfani mutane. Tun bayan da manzo alaihi salatu wassalam ya bar duniya, ba a ƙara tura wani mala'ika ya kawo wahayin cewa Allah ya ce a yi kaza ko a bar kaza ba. A wannan a zahirinsa shine kaga ai an rasa alheri. Amma su waɗanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai kenan. Me zai hana su samu alheri tunda dai sun rayu da waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai sun rayu tare da manzon Allah, tabi'ai sun rayu tare da sahabbai. Hawa na uku su ne tabi'u tabi'in, su ba su ga manzon Allah ba, sun ga waɗanda suka rayu tare da manzon Allah ne, ba su gansu ba har yanzu. Waɗanda su sun rayu da waɗanda suka ga waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne tabi'u tabi'in. Kuma ka san wani ikon Allah, duk hidiman da ya kamata ya yi ma musulunci, su ukun nan sun riga sun gama. Shi manzo alaihi salatu wassalam yana nan yana faɗi, sahabbai suna ji, masu rubutawa suna rubutawa. Bayan shi ya bar duniya, mataki na biyu sai tabi'ai wanda suka rayu da sahabbai. To su sahabbai bayan da manzo ya bar duniya, duk ƙoƙarin da za su yi su tara alƙur'ani sun tara alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama littafi ƙwaya ɗaya, duk duniya shine alƙur'ani. Ka ji wani abun alheri a musulunci. Yanzu idan ka ce kana son Bible kala 20 ma za ka samu, suna nan kala kala, suna nan kala. In kaga baka san wannan ba, ka bincike ne. Amma su da kansu masu bin addinin Kiristanci masu yarda Bible suna nan kala barkatai. Wani ma da ya yi bincike ya ce Bible sun kai kala 70, kala kala suna nan. Amma Alƙur'ani kala ɗaya ne tal. Duk duniya in ka zaga shi Alƙur'anin nan shi ne Alƙur'ani. Abin da ka samu kawai za ka iya bambancewa ka ce akwai ruwayan Hafs, akwai Warsh, akwai Qalun. Ire-iren waɗannan ai ba sa canza Alƙur'ani. Alƙur'ani yana nan shi ne dai Alƙur'ani guda ɗaya. To sahabbai tun bayan da Annabi ya bar duniya sun ɗauki duk matakin da za su iya, sai da suka tabbatar da cewa sun tara Alƙur'anin nan a littafi ɗaya. Lokacin da tabi'ai su kuma suna rayuwa da sahabbai, sahabbai suna ƙarewa, su kuma tabi'ai sai sun fara faman ƙoƙarin tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka rubuta littattafai, aka rubuta duk abin da Annabi ya faɗi ko ya aikata ko an aikata a gaban shi ya gani ya yi shiru, sun rubuta sun aje. Lokacin da su kuma tabi'ai suna karewa, tabi'u tabi'in sai su kuma suka tashi da aikin ya za a yi mu tantance hadisin nan, domin akwai wanda zai iya zama na ƙarya. Ya za a yi mu tantance mu bambance na ƙarya da na gaskiya? Ya za a fitar da hukunce-hukunce? Daga nan aka riƙa yin istinbadi, aka rubuta littattafan fiqh suka tabbata aka ajiye. Duk wasu ƙa'idoji na larabci da ƙa'idoji na fasarar Alƙur'ani da ƙa'idoji na fahimtar hadisai da bambance hadisan ƙarya da na gaskiya, duk a lokacin an riga an gama yi, an tara an ajiye. Duk wanda suka zo daga baya mabiya ne, an riga an gama aikin, ana bi ne. Ta yaya za a ce waɗannan ƙarnin guda uku ba za su fi kowa daraja ba? Duk abin da ya zo bayan su shirme ne. To a nan kaga idan masu cewa mauludi ba shi da asali a musulunci sun faɗi, Sun tabbatar da cewa kalmomin nan guda uku duka ba yi ba. Kai ma ya kamata ka yarda cewa to abin shi ne kenan, domin ba wani aikin da za a yi musulunci fiye da wanda waɗannan suka yi. Kamata ya yi mu zamanto masu bi ba masu kirkirowa ba. Tayyib, manzo alaihi salatu wassalam, okay, to shi Imran bayan ba da wannan bayanin sai ya ce to amma shi bai san ko manzo ya ce bayan ƙarninsa akwai ƙarni uku ko ya ce guda biyu, shi bai sani. Manzo ya ƙara da cewa to sannan bayan waɗannan kuma za a yi wasu mutane kuma wanda za su zo daga baya. Su waɗannan mutanen da za su zo daga bayan yashhaduna wala yustashhadun, ba za tun ba a ce su kawo shaida ba, za su yi ta ba da shaida. Shi ne zamaninmu kenan yanzu. Mutum wani bai san ka ba ma, amma ya iya ba da labari a kan wani. Ana zaune a majalisa ma, wani kila bai taba ganin wani ba, da an gama wace a ƙwarai kuwa, ai ni ma na san shi ma haka ne, kuma shi bai sani, bai taba ganin shi ba, shi ma ya ji a labari ne, kuma ba a tambaye shi ya faɗa ba, amma zai faɗa. Manzo ya sifanta mutane da cewa mutanen da za su zo daga baya za su riƙa ba da shaida tun ba a nemi su ba da shaidan ba, za su ba da shaida, su ba da labari. Za su riƙa ha'inci, ba su da amana. Yanzu za ka zo ka sami mutum, wani ga kuɗin nan nawa 50,000, ka ajiye mu, yanzu ina so in je wuri kaza, zuwa jibi in na dawo ko gata ko sati mai zuwa sai in zo in karɓa, ina da laluran kaza, ina bari a wuri na zan kashe. Kana ba da baya ya samu laluran dubu ya ce ba damuwa, ina kashe, zuwa jibi kafin ya zo za su kuɗin san wai sai in ci. Idan baka ce wannan ha'inci ba, to me ya ha'inci? Mutum zai amince da kai ya baka ajiyan kuɗinsa, za ka ha'ince shi. Wani ma ƙarshe ya yi rikici. Wani yana aiki yana samun kuɗinsa yana baka kana ƙara masa, ashe yana wahalan banza ne. Sai ranar da ka gama ka zo ka ce to a bani, sai ce ni ka bani kuɗi, ni ba na ga ta ni a zato na kana bani kyauta ne. Ko kuma ya ga ma ya ce ni ko titi ba baka bani ba, ni ban san wani magana. Wani za ka riƙa ba shi kuɗi, ina son ka gina mun. Akwai da yawa, wani yana aiki a federal government ko yana aikin soja misali, ya san ka a garin su kai mutumin kirki ne, ko kuma yanda yana maka zato mai kyau ne, wani ina son ka saya mun fili a garin mu saboda in riƙa yin gini. Ko kuma ya zo hutu ya ce mu je mu sayi fili, ina son na fara gini. Kun je ya sayi fili, ce to zan riƙa tura maka kuɗi da Allah, kana buga block ana mun gini. Sai ya je kullum ya tura kuɗi, sai kai kuma ka murmushe, kullum ya tura ka murmushe. Ranar da ya dawo na gira ta, to ai ka san to saboda ni na zaton kana ba mu saboda lalura, kana taimaka mana. Ƙarshe abu ya zama rikici. Yawa yawa yanzu suna nan da yawa da Allah yana irin waɗannan. Wannan zalunci, ba mutane ba su da amana yanzu. Abubuwan rashin gaskiya sun yi yawa, saboda haka an kai halin da mutane ma kuma kowa ma bai yarda kowa ba. To me alheri? Bai dace ba. Sifarsu ta gaba, manzo ya ce sukan yi bakace, ba sa cika bakace. Ma'anar bakace, Allah in ka biya mun bukatan kaza, na yi alkawari zan yi azumi guda kaza, ko zan bara sarakan kuɗi kaza, ko zan yi kaza. Idan Allah ya biya masa bukatan kuma sai ya ƙi yin abu. Mutane a wannan zamanin za a samu suna wannan ɗabi'un. Abin da ya sa duka waɗannan ɗabi'un guda uku za su faru, saboda zukatan mutane ba tsoron Allah. To idan zukatansu ba tsoron Allah, kaga tunanin lahira ba shi tare da su kenan. Abin da ke tare da su kawai shine samun duniya da more duniya. Saboda haka sai manzo ya ce wa yazharu fihi musliman, kiba zai bayyana tsakanin su. Zaka ga suna yau, za ga kuna da masu kiba a zamanin da yawa. Abin da ke faruwa shine mutane ba sa tsoron Allah. Kai ƙarshen bala'in zamanin mu ma yanzu ba su haƙura su riƙa yin kiban da cin abinci ba, har da ƙwayan ƙara kiba ma ana sha. Wani ma abubuwa su wawaye ne ba, kiba rashin lafiya ne ba. Wani ma zai je ya kama shan ƙwayan ya kiba ba. In ka yi kiba ka yi yawa, sai da kanka ma bala'i ne. Zai kawo maka ciwon numfashi, zai kawo maka haurawan jini. Kai ko ba komi ba, yanzu idan an ce wannan ya yi kiba da yawa, Wannan bai da kiba, a gwada gudu, waye zai wuce? Kiba yayi yawa ba alheri ba ne. To amma saboda mutane sun ɗauka cewa sun da zamani na alfahari ne, wani matalauci ne ba shi da kuɗin ya ci abinci ya gobe ba, sai ya je ya sha ƙwayan da zai yi kiba. Shi kuma ƙwayan sa kiba yana sa cin abinci. To ya je ya ci ɗan abin da ya ɗan ya samu kokon ya sha, ya haƙura ba wadatan kuɗi. Da safe ya ɗaya ɗan samu kuɗi ya samu shanti. To irin yara masu da shinkafa a kan titin nan, ya ɗan yi kalaci ya kai a kumallo, ya je ya sha ƙwayan ƙara kiba, ba ya ja maka shi wala'i ba. Ire-iren waɗannan ba alheri ba ne bayan Allah. Yana da kyau a zuciyarka ka sa Allah ne a zuciyar, kullum tunanin lahira ya dame ka, har tsoron Allah ya hana ka yin kiba, shi ake so. Ba wai neman tara duniya da ƙoƙarin nuna wa mutane kai ma fa kai ne, kai ma akwai wadata. Wani wallahi in ka je wajen kwanciyar shi ma abin tausayi ne, amma sai zai fita sai ya je ya nemi riga, kila ma riga ma an ba shi kyauta ne, ya je ya wanke ya sa mishi alabo ya kuma kudu ya sa ya fita yana fantawa ya kwani sai alfahari, ya je ya aikin da zai samu na abinci ya biya buƙatar rayuwa, girman kai ta hana shi. Sai ya za a yi a ci nasara a irin wannan rayuwar? Allah ya sa mu dace. Amma dai lokacin mu da ɗan sauran da za mu yi hadisi ɗaya ko wa fihi, cikin wannan batun ko wannan hadisin, an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: khairun nas qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma yaji'u qaumun tasbiqu shahadatuhum, tasbiqu shahadatu ahaduhum yaminuhu wa yaminuhu shahadatuhu. Cikin wannan hadisin an karɓo daga Ibn Mas'ud, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: mafi alherin karni karnin da na rayu a ciki, sannan waɗanda suke bin bayansu, sannan masu bin bayansu, sannan masu bin bayansu, sannan wasu jama'a za su zo, shaidansu ko shaidan ɗayansu yana riga rantsuwarsa, ko kuma rantsuwarsa na riga shaidansa, wato katsalanda da faɗin abin da ba a tambaye shi ba, abin da ya kamata ya faɗi na gaskiya ya ƙi faɗi, abin da ya kamata ya yi na gaskiya ya ƙi, sai abin da za a yi na gulma da haɗa fitina ya fi ƙoƙari a wajen. Wa qala Ibrahim kanu yadribuna na Ibrahim Nakhai ya ce magabata sun kasance suna dukan mu ala shahada, idan muna ƙoƙarin ba da shaida sai su ga mu na ruwan. Idan ga wani abu ya faru a lokacin su manya, a lokacin magabata na ƙwarai, idan yaro yana ƙoƙarin ba da shaida haka wace ba shi na ruwan shi, sai su hana shi, saboda mutum ya ƙoƙarin shi mai ƙoƙarin ba da shaida ne, to mai haɗa wuri ne kuwa, mai haɗa fitina ne, domin so da yawa zai ga haɗawa da ƙarya an ba Allah ya kiyaye ba. Wal'ad, idan muna ƙoƙarin yin wani alƙawali sai su buga mun ce ka daina yin alƙawali, kar ka zo baka cika alƙawalin ba. Wa nahnu sigarun, a lokacin muna yan yara ƙanana. Fihi masail, cikin sa akwai matsaloli. Al'ula, ta farko, alwasiya bi hifzul ayman, wasiya daga Allah ta'ala cewa ku tsare rantsuwa, kar ku riƙa yin rantsuwa barkatai. Asaniya, ta biyu, al-ikhbar, ba da labari, bi anna al-halaf, da cewa yin rantsuwa wajen sayar da sayarwa, mumsikatul lisil'a, tana cinye ma mutum kayan kasuwancinsa, mumhikatul lil baraka, tana ƙarar da albarka a cikin abin da mutum ke samu. As-salisa, ta uku, alwa'id shadid, alƙawali mai tsanani na azaba, biman la yabi'u illa bi yaminihi, cikin lamarin mutumin da baya sayarwa sai da rantsuwansa, wala yashtari illa bi yaminihi, kuma baya saya sai da rantsuwarsa. Arabiya, ta huɗu, at-tanbihu ala anna dhanb ya'zu ma'a qillati da'i, faɗakarwa cewa zunubi yana iya zamowa babba har kuwa da cewa laifin zai zamo ƙarami idan dalili ya kawo haka. Misali, yawan rantsuwa. Yawan rantsuwa ba komi ba ne a ganin mutane, Musamman ɗan kasuwan da zai yi mutane ƙarya ya rantsuwa domin a bashi riba da yawa. A ganin shi ba wani abun damuwa ba ne, nan kuma hakan zai iya sa zunubi ya zama babba har ma Allah ya ƙi magana da shi ranar alkiyama. Alkhamisa, ta biyar, zammul lazina yahlifuna, zargin waɗanda suke rantsuwa, wala yustahlafun, kuma ba a ce su rantse ba sai su kama rantsuwa. As-sadisa, ta shida, sana'u sallallahu alaihi wa sallam ala qarni salasa, yabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi makalmomin nan guda uku, awil arba'a, ko guda huɗu, wa zakara ma yahdus, ya kuma ambaci abin da zai faru. As-sabi'a, ta bakwai, zammul ladzina yashhadun, zargin waɗanda suke ba da shaida, wala yustashhadun, kuma ba a nemi su ba da shaidan ba. As-samina, ta takwas, kaunu salaf, kasancewan magabata, yadribuna sigar, suna bugun ‘'ya'yansu ƙanana, ala shahada, akan ba da shaida, wal ahad, da kuma yin alƙawali. Wannan ya zamanto wani abu ne da mu ma za mu riƙa tarbiyyantar da ‘'ya'yanmu a kai, mu hana ‘'ya'yanmu yawan rantsuwa, ba da shaida barkatai, yin alƙawali, mu hana ‘'ya'yanmu su daina yi. Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya yafe dukkan kurakuranmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.